Ranki daɗe, gani. Yawa, sannu dai.
Wani ce ka san wazirin babban masarauta?
A ƙwarai ko. To, an gama. Allah ya taimake ki. Yana ya zo. To, da yake nan.
Sannu.
Yawa, sannu ki.
Dan Allah, kai ne wazirin babban masarauta?
Eh, ni ne.
To, dan Allah akwai magana da nake so mu da kai, amma magana ta zama sirri ce tsakanina da kai saboda abu ne wanda ya shafi rayuwa ta ni kaɗai.
Eh, dai ina ji, insha Allah ko babban sarki ba zai ji maganar ka ba.
Akwai wani bawan Allah da ka gani jiya. To, ka ɗauka Zaharaddin ne na garin ku. Wannan magana ba haka take ba. Dan Allah a batta.
Ke, saurara man. Kin san dai ko a haihuwa na haihe ki. Na hi ki sanin komi, wannan ɗan masarautar garinmu ne, ɗan ɗan sarkin garinmu ne. Wato wani abu ne ya faru da shi, abun al'ajabi. Shi na sa kin ka gan shi a wannan garin naku, kuma na gane da ido na, Zaharaddin ne ɗan masarautar garinmu.
To, yanzu na ji kuma na yarda da ka san gaskiya, amma dan Allah dan Annabi ka gaya min duk abin da kake so, wallahi zan baka.
Ke, ni ba ni son komi a gare ki. Wannan Zaharaddin, zowa ne zan koma da shi babban masarauta ta garinmu domin ya anshi mulkin garinmu, ya ci gaba da gudanar da mulkin shi na gaskiya, yadda uba ne kasance adali mai gaskiya, shi ma zo ya anshi mulkin garin nan ya ci gaba da gudanar da mulkin shi cikin gaskiya da aminci.
Ko dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi duk abin da kake so zan baka, saboda in na rasa bawan Allah nan, wallahi tallahi baka san halin da zan shiga ba, ina iya rasa rayuwata ma. Dan Allah dan Annabi.
Kina iya rasa rayuwarki?
Wallahi duk abin da kake so zan baka.
To, tunda kin ce haka, ba zan ce komi ba, amma na san yau da gobe gaskiya za ta yi halinta. Kuma in gaskiya ta yi halinta, ni babu ruwana, amma ni ba zan anshi komi daga gare ki ba, amma babu mai jin wannan magana tunda hakkin ce hakan ga ba zan faɗa ma kowa ba, kuma babu wanda zai jin magana daga bakina, amma dai na san yau da gobe ita gaskiya sai ta nuna halinta.